Gara gamar ma hannunku, jan mu kuke, bin ku muke, shin ina za ku da mu? Ku tausaya mana haka nan.
A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa a yanzu haka bisa alƙalaman da ke ƙasa wanda ya fi ƙarfin zargi, shugaban EFCC Rashid Bawa ya bawa mai gidansa alfarma ta rashin nuna masa yatsa, inda jagoran nasa Attorney General Malami, ministan shari'ar Najeriya, ya samu sararin sukunin samun mallakar kadarorin da suka fito fili kimanin biliyan 147 a Abuja, Kano da Kaduna da Kebbi, ciki har da mutanen mu 'yan jarida an yi musu gidan rediyo da irin waɗancan kuɗaɗe. Don Allah ku biya mu ku sha labari. Wanda ake ganin tsantsan matsayar albashinsa sun yi kaɗan ya kai wancan matsayi, domin idan ka ji kai ka san cewa ba makawa shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce a irin wannan lokaci yaron nasa shugaban hukumar EFCC Rashid Bawa ya ba wa mutanensa damar dakawa wa kansa domin neman ba'asi, amma da ke kisara ce kan kaulasan kaji shiru karatu ya zauna.
Na yarda da maganar Bello Matawalle 100% cewa a binciki mutanen da ke fada shugaban ƙasa, a binciki ministocin Buhari, a binciki manyan jami'an gwamnatin da suka yi aiki ƙarƙashin shugaba Buhari, a binciki kwamandodin tsaro da suka yi aiki ƙarƙashin shugaba Buhari.
To kun san abin da ya hana mu EFCC amfani? Saboda duk yaran manya ne an kasa. An ce an aza hukuma saboda ta yi yaƙi da cin hanci da almundahana, duk abin da almundahana na dukiya. Sai an ka ɗauku wanda bai taɓa suna adalci ba, iyaka yaron wani. Yaron wani ne, sai an ka kai ma mai gida ya shi ko mai gida ban ca talo-talo to. Eh? Stooge. Sai ya sa hannu kawai shi kenan an kasa shi. Wa zai wa aiki? Hukuma zai wa aiki ko mai gidan da ya nominating ɗinsa? Mai gida ne zai wa aiki. Don haka duk maƙiyin mai gida na yi shi ya kai shi ta kamu muna wani. Shi kenan sai a tura ma waɗannan 'yan yaran.
Idan Allah sai ku biyo mu.
Gara gamar ma hannunku, jan mu kuke, bin ku muke, shin ina za ku da mu? Ku tausaya mana haka nan.
Wato ba makawa in dai ana so sunan hukumar EFCC da Obasanjo ya kafa ta ci gaba da armashi da nishaɗi a bakin 'yan Najeriya domin ta ci gaba da shiga fagen shaɗi tana shaɗe waɗanda suke zalunci. To babu shakka akwai buƙata a tilastawa Bawa ya sauka kamar yadda a yanzu mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Bello Matawallen Muradin da sauran ƙungiyoyi masu ƙaunar ƙasar Najeriya suka dage, wanda ake ganin wanda ya kamata a ce a nemo domin neman ba'asi yadda suka tara kuɗaɗensu an yi biris, sai waɗanda suka fito domin nema talaka 'yanci yanzu su ake bi da irin wancan zargi. Yanzu haka dai wata ƙungiya mai suna Watchdog Society da ke jihar Enugu ƙarƙashin jagorancin Mande Ekechukwu ta ce kar a daɗa ka a rage. Tuni Bawa ya zama ɗan kasuwar tsaye, ya samu zabiba wukar rashin imani a aikinsa kawai ce kawo in ka ƙi a bi ka ta baya. Sun kafa hujja da irin kalaman mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Matawalle na cewa wancan shugaban hukumar ta EFCC ya nemi cin hancin dala miliyan 2 a gurinsa wanda bai bashi ba, ƙarshe ake masa bita da ƙulli.
Madalla, an so ka ga hannun EFCC, bi ba biya amfani EFCC ma. Fanke ka bugun burodi kawai, ja ja ya haɗu ja ya EFCC, ja ya haɗu ja ya ɗauka ne. Ku kalle su ku gani, ga sata na ana yi kuma ga EFCC ana biya. Ya kamata a yi disbanded ɗin EFCC, ba ta da wani amfani. Iyaka hanya ɗaya ce an kawo wata cin kuɗi da cin mutuncin waɗanda ba a so, abokan adawa. Amma EFCC, as far as we are concerned, ba ta da amfani. Zan haɗi kuma in maimaita, ba ta da amfani. In suna zuciya zo su kama ni. Ko a ɗauki tsohon fayil, ba na yi aiki ba, to a ɗauki tsohon fayil na Bello.
Haka suka ce ya kamata bawa shugaban hukumar EFCC a yanzu ya sauka, idan kuma daga yake aiki a hukumar can to ya kamata ya gaggauta ya kai goron gayya ga Attorney General, ministan shari'a Malami, domin yana ɗaya daga cikin 'yan gabade gabade da tarihin samun abin duniya na mulkin gwamnatin Buhari zai daɗe yana tunawa da shi, wanda a jihar ta Kebbi idan ka ji irin abubuwan da ya samar matsayin minista mai ɗaukar kuɗin da sun gaza naira miliyan 1 a matsayin albashi, babu shakka za ka sha mamaki mai kallo da sauraro. Ga dai kaɗan daga cikin irin abubuwan da suka bayyana. Kafin ku ga waɗannan hotuna da waɗancan abubuwa, dan Allah bari mi ratse. Wannan hoto da kuke gani wani tsoho ne hukuma ta cafke shi, wato hukumar EFCC, inda bai ɗauki bindiga ko aikin sara suka ba ko maula, ya nemi aiki da tsaffin kuɗi naira da tuni sun daɗe da zama 'yan gari a kiyama, inda yake amfani da su wajen yin adon kayan kwalliyar mata yana samun na kalaci da zai kai bakin salatinsa. Amma dai yanzu an ce waccan hukuma ta kame shi saboda babban laifinsa shine yanda ake zargin cewa waɗancan tsofaffin kuɗi.
Kuɗi ya ci mutuncin su. Kaji fa yadda ake yi a Najeriya. Kaɗan daga abubuwan da ƙungiyar ta bayyana na mallakar kadarorin Malami, ministan shari'a a jihar Kebbi, sun ce akwai kamfanin sarrafa shinkafa wanda ya lashe kuɗi kimanin biliyan 10, sai kuma makarantar firamare da sakandare wadda ita ma ta lashe akalla biliyan 7, sai kuma jami'a wadda ita ma dai a jihar Kebbi ce, ita kuma ta lashe akalla biliyan 8, sai kuma hotels wanda akalla shi ma ya lashe biliyan 7 duk dai a jihar Kebbi, sai kuma wajen taro wanda shi kuma akalla ya lashe biliyan 3. Sai kuma a jihar Kano sha'anin hotel an ce shi ma ya lashe akalla biliyan 6, sai kuma gidaje guda 10 wanda su kuma akalla sun lashe biliyan 8. Sai kuma birnin tarayya Abuja sun ce akwai sha'anin hotel da shi ma ya lashe akalla biliyan 18, sai kuma gidaje da sauran kadarori da akalla sun kai guda 50 wanda kuɗinsa ya kai kimanin biliyan 70. A jihar Kaduna kuwa an ce ya kai kimanin biliyan 6, wanda jimlan kuɗin idan ka sa akalla sun kai naira biliyan 147, wanda gabanin zuwan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shi ma yana ɗaya daga cikin matsakaitan 'yan Najeriya. Kaɗan daga cikin irin waɗannan makarantu dai akwai Rehan Primary School, sai kuma Rehan Secondary School duk dai a jihar birnin Kebbi, sai kuma Rehan University da kuma Rehan Radio kamar yadda muka gaya maka tun a fari, sai Rehan Television, sai kuma Rehan Building Company Limited, sai kuma Rehan Bustan and Agro Allied Limited, sai kuma Rehan Mall, sai kuma Azubir Masjid da kuma Azubir Hotel, sai kuma Azubir Arena, sai Azubir Pharmacies da kuma Azubir Supermarket, sai Azubir Plaza. Duka dai waɗannan suna cikin birnin Kebbi ne, amma da sannu a hankali za mu ci gaba da bayani. Kaga kenan ashe inda da gaske ake shugaban hukumar EFCC a irin wannan lokaci, irin waɗannan mutane da aka san cewa suna buƙata sama da samun su, da ya kamata a ce an gayyaci Anthony Malami domin ya zo ya bada ba'asi bisa irin wannan zargi shi ma da ake yi a kansa.
To kun san abin da ya hana mu EFCC amfani? Saboda duk yaran manya ne an kasa. An ce an aza hukuma saboda ta yi yaƙi da cin hanci da almundahana, duk abin da almundahana na dukiya. Sai an ka ɗauku wanda bai taɓa suna adalci ba, iyaka yaron wani. Yaron wani ne, sai an ka kai ma mai gida ya shi ko mai gida ban ca talo talo to. Eh? Stooge. Sai ya sa hannu kawai shi kenan an kasa shi. Wa zai wa aiki? Hukuma zai wa aiki ko mai gidan da ya nominating ɗinsa? Mai gida ne zai wa aiki. Don haka duk maƙiyin mai gida na yi shi ya kai shi ta kamu muna wani. Shi kenan sai a tura ma waɗannan 'yan yaran.
Za mu ɗora a shiri na gaba.
Garagamar ma hannunku, jan mu.